Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko kishiya. Kashi na huɗu. Dafa shi ta tare da sakowa daga gadon ta zauna a gabansa. Tana ƙare masa kallo ta ce, "Dakta, waye mutu kake irin wannan kukan haka?" Shiru ya tare da ɗago idanunsa ya sauke a kanta, bai san lokacin da bakinsa ya fara furta. "Ina son ta, ina ƙaunar ta wife, ita ce rayuwata, ita nake so, wallahi ita ce burina, please ki taimake ni na same ta. Ta ƙi ni saboda ki, ta ce ba za ta aure ni ba saboda ki, wallahi zan iya mutuwa idan ban same ta ba." Gabanta ne ya muguwar faɗuwa, zuciyar ta shiga ta farfasa, hankalinta ya ƙololuwar tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga karantuwa da sauri, ta natsuwa ta sa wa kanta. Murya tana rawa, ta ce, "Wace ce wannan dakta? Wace ce ita? Ka faɗa min dan Allah. Wallahi na yi maka alƙawarin taya ka farautar abin da zuciyarka take so har ka samu cikar burinka." Cikin rawar murya ce, "Fauza ce, Amina, ta ranar da na fara ganinta a matsayin matar Aminina. Allah ya jarabce ni da ƙaunarta har yau zuciyata bata huta ba. Ki taimake ni na same ta, Amina." Na yi kwashe yadda suka yi tun daga farko har kawo yanzu ya faɗa mata. Duk da irin tashin hankalin da ke ciki, amma ta iyakar ƙoƙarinta wajen kwantar masa da hankali. Tare da tsakaninsu babu wanda ya rintsa, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ita kuwa Fauza hankalinta ya ɗan kwanta kwana biyu sakamakon canza layukan wayarta da ta yi tare da akawun ɗinta na WhatsApp saboda takurawa da Dr. Jamil yake yi mata. Yau Asabar kasancewar suna jarabawa sai ƙarfe 11 na safe ta gama shirinta za ta fita domin zuwa makaranta. Har ta ɗauki jakarta ta ji muryar Amina tana kwaɗa sallama a tsakar gidan. Umar da ke kicin ita ta amsa mata suka gaisa, sannan ta ƙarasa ɗakin a tsaye ta tarar da ita cikin faɗuwar gaba. Ta amsa sallamar ta tare da bata gefen katifar ta zauna. Murmushi ta yi ta ce, "Sista, kamar baki farin cikin zuwa na ba ko?" Ajiyar numfashi ta yi ta ce, "Haba dai sista, sai ka ce wadda kika yi min wani abu. Wallahi na yi farin cikin zuwanki sosai. Kawai dai kin same ni ina shirin tafiya makaranta ne, shi ya sanya." Ƙara faɗaɗa fara'a ta ta ce, "Okay, na yi tunanin laifi ne shi yasa na zo baki haƙuri. Na kusan wata guda ba ki kai mana ziyara ba. Dakta har ya gaji da tambayata ya haƙura. Gashi wayoyinki duka ba a samun ki. Ko me yasa?" Tuna ta ambaci dakta ɗin ta ga ta ɗaure fuska, amma sai ta kamar bata gani ba. Ta ce, "Layuka na canza ne shi ya sanya. Anyway, ko ma dai menene, ina son ki bani aron natsuwarki da kunnuwanki, Fauza. Ki saurare ni dan Allah. Wata alfarma na zo nema a wajenki. Kar ki ce min a'a Fauza. Ki taimake ni. Ki yarda da abin da zan faɗa miki please." Ɗagowa ta cikin sanyin jiki ta ce, "Ina sauraron ki sister. Insha Allahu ba zan baki kunya ba." Kalanta Amina ta idan ta cikin nata ta ce, "Are you sure Fauza?" Kada kanta ta tare da cewa ya. Riƙo hannuwanta ce ta ce, "Fauza, dakta aure yake sanyi kuma ba kowa yake so ba. Ke yake so. Dan Allah ki taimaka ki amince masa." Fiske hannunta ta da sauri ta miƙe tana ja da baya. Hawaye ne suka shiga zariya a idanunta. Ita ma miƙewar ta nata idanun na zubar da hawaye ta ce, "Kar ki ce min a'a Fauza, dakta ba shi da wata tawaya da za ta sa ki kisa. Na san bai wuce ki ce ni ba. Ni kuma na amince miki Fauza. Na yarje miki, ki zo mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ki zo mu zauna ƙarƙashin Dr. Jamil." Fita ta daga ɗakin da gudu, ita ma ta bi ta ɗakin. Umma ta shiga, ita ma kuma Aminan ta shiga ɗakin. Umma ce ta miƙe daga saman kujerar ta ke zaune. Ta ce, "Me haka? Ko kuma lafiyar ku kuwa?" Fauza ce ta ce, "Umma, zargina take yi akan mijinta, wallahi ko ma me ya faɗa miki Amina, ƙarya yake, ba zan ci amanar ki ba. Amina, ni ba batul bace. Ba zan taɓa soyayya da mijinki ba. Please ki yarda da ni sister." Kukanta ne ya tsananta ta shiga girgiza mata kai ta ce, "Wallahi ban taɓa zargin ki ba Fauza. Na san komai. Dakta ya faɗa min duk yanda kuka yi Fauza. Rayuwar dakta da tawa tana cikin garari. Inda kika ki aminta da shi, ke yake so Fauza. Ke ce farin cikinsa. Ya rantse min idan ya rasa ki zai iya rasa rayuwarsa. Ya faɗa min zai iya haƙuri da komai in dai zai same ki. Please Fauza, ke rai ki aure mijina mu rayu tare." Cikin matsanancin tashin hankali Fauza ta dubi Amina ta ce, "Me yake son ki ce ma Amina?
Me kike son faɗa min? Kina nufin rashin kunyar dakta har ta kai ya kalle ki ya ce miki yana so na? Shi da ke kuma kika ɗauko jiki kika zo ki tsitsiye ni akan sai na aure sa? To wallahi tun lokaci bai ƙure maku ba. Ƙara ku nemi wadda za ku raina wa hankali, amma ba da ni ba. Me zan yi da dakta? Me yake da shi da zai bani? Wallahi Amina ba na son sa. Ba kuma zan aure sa ba, na tsane. Bakin ta rufe tana girgiza mata kai ta ce, ƙarya kike Fauza, kina son dakta kuma za ki aure sa. Wallahi Fauza sai kin aure dakta saboda ke yake so, yana son ki kuma zai rayu da ke saboda ke ce burinsa. Ki rubuta ki ajiye, dakta mijinki ne. Dakatar da ita Umma ta ce, haba Amina, wannan wace irin magana ce? Ke ma kin san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Don Allah ku bar maganan nan, kar ma ta fita waje, ku ja mana zagin jama'ar duniya. Umma zai yiwu tunda yana son ta, kuma ita ma tana son sa. Umma na sani ni kuke kallo, kuma ni na lamuncewa Fauza. Ta zo mu zauna tare, na sani tunda dakta yayi niyyar aure. Ko bai aure Fauza ba zai auri wata, tunda kuwa har na san da hakan, me zai sanya na ki bashi dama ya auri zaɓaransa? Wallahi Umma bana bakin ciki, in dai Fauza ce a matsayin kishiyata, ta san komai nawa, ta san matsalata, na san komai nata, na san matsalarta. Za mu fahimci juna kuma za mu zauna lafiya. Umma dan girman Allah kar ku ce a'a, addu'a ku kawai muke buƙata. Jinjina kai Umma tai tana ƙara jinjina al'amarin, abin da kamar wuya, amma dai ba a tara sani da Allah. Shigowar baba ce ta sa su ɗagowa suka zuba masa idanu. Bayan sa Dr. Jamil ne, sai Makabel da ke biye da shi shima. Ɗaya bayan ɗaya take kallon su kafin ta sauke da dannan idanunta a cikin nasa. Ya rame sosai, ya yi baƙi, amma har yanzu kwarjininsa yana nan. Wata muguwar harara ta zabga masa da ke alamtar da irin haushinsa ɗin da take ji. Ɗauke idanunsa yi saboda ba zai iya jure kallon ƙasƙancin da take jifarsa da shi ba. Gashi ƙirƙiri yake hango ƙiyayyarsa a cikin ƙwayar idonta. Suna gama shigowa baba ya kira ta cikin sanyin jiki. Ta shigo falon inda suke zaune, ta tsugunna gaban ta ce, gani baba. Gyaran murya ya kira Umma da Amina, su ma kuma suka shigo suka zauna. Sake gyara zaman sa ya ce, Fauzatul Janna, wannan zaman naki ne, don haka nake so ki bani hankalinki aro, ku saurare ni. Wannan bawan Allah Jamilu ba tun yau ba, tun wata guda da suka wuce ya same ni da maganar neman izinin neman aurenki. To a gaskiya a lokacin ban yi na'am da maganarsa ba. Duba da yadda tsakaninki da matarsa yake, na yi iyakar ƙoƙarina na ganar da shi kuskuren da ke cikin haka da kuma abin da hakan zai janyo, amma ya kasa ganewa. To yau ina zaune a kasuwa, suka je suka same ni suka ƙara taso min da magana. Gaskiya na so sake musu musu, amma hujjojin da suka kawo min su ne suka kashe min jiki har na ji zuciyata ta kwanta da lamarin. Duk da haka ban yanke hukunci ba, saboda damar taki ce ba tawa ba. Fauziya ke ce kike da ikon zaɓawa kanki miji, ba ni ba, saboda haka nake son jin ra'ayinki game da hakan. Tunda baba ya fara magana take hawaye har ya kai aya. Shiru ta tana ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. Sai da ya sake mata magana sannan ta ɗago kanta ta ce, wallahi baba ba na son sa, ba kuma zan aure sa ba. In har auren kuke so na yi, ku bari zan kawo miji da kaina, amma ba zan taɓa auren dakta ba. Baba na tsane sa wallahi, saboda halinsa ba zan taɓa auren cin amana ba. Baba ba zan aure shi ba, na son sa, please. Tana rufe bakinta Amina ta cafe da cewa, wallahi ba Fauza na son sa, tana son dakta, ta ki bari ta gane hakan ne da kanta saboda wani ƙudiri nata na daban. Kuma ba ta da mijin da ya dace da ita kamar dakta, saboda shine zai jibanci lamarinta. Dan Allah baba kar ku biye mata, wallahi ba da matsala da Fauza. Miƙewa ta da sauri za ta fice daga ɗakin saboda ta gaji da jin kalaman nasu. Ji take yi kamar suna watsa mata tafasassun ruwa ne a zuciyarta. Tana fita biyo ta za ta wuce riƙo hannunta da ƙarfi. Ya fusge ta ya cilla ta motarsa, ya ja a guje ya bar unguwar. Kuka sosai take yi saboda ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da shi. Ta tsane sa fiye da mutuwarta. Fakin ya ta murɗa murfin motar za ta fita, ya riƙo ta tare da kulle murfin motar tata. Matsowa ya kusa da ita sosai, ƙamshinsa tare da hucinsa yana bugarta, yana yi mata tafiyar tsutsa a hannunta. Bude saukar wani abu ta ji mai ɗumi a hannunta, wanda ya sa ta ɗagowa ta watsa idanunta cikin nasa. Hawaye ta gani kwance a kan fuskarsa.
Sauran ɗauke kanta ta yi saboda bata iya jure kallonsa ba. Ƙara matsa hannunta ya ce, "Fauza, me yasa ba kya sona? Me yasa kike ƙina? Me yasa kika ƙi fahimtar manufata? Me yasa kika ƙi gane halin da nake ciki? Wallahi Fauza, da ina da ikon cire sanki a zuciyata, ta tun ba yanzu ba na daɗe da cirewa. Please ki fahimce ni. Ban da niyyar cutar da ku dukkaninku. Abin da nake so nake son yi bai saba wa shari'a ba, kuma ba kanmu aka fara ba Fauza. Me yasa Amina za ta fahimce ni, ke ki kasa fahimta ta?" Jan hannunta ta daga nasu ta ce, "Ba zan taɓa fahimtar ka ba dakta, saboda baka zo da abin da zan fahimce kan ba. Ba na son ka dakta, ba na son auren ka, wallahi da na aure ka gara na mutu babu aure." Saurayi rumtsa idanunsa ya toshe kunnensa tare da buɗe mata ƙofa ta fice da sauri har tana tuntuɓe. Benu ɗinsa na exam ta nufa, har an raba booklet an fara exam, ita ma ta karɓa ta zauna. Bata iya tsinana abin arziki ba saboda tarin tension ɗin da ke zuciyarta. Haka ta yi samtin ta fita. Ganinsa ta yi har lokacin yana tsaye. Da sauri ta juya ta samu wani ɗan sahu ta haye suka wuce ta gabansa. Murmushin da kai ya shiga motar ya ja ya fita shi ma daga makarantar. Dama yau ɗin ita ce exam ɗinsu ta ƙarshe, don haka tana zuwa gida ta haɗa kayanta a trolley saboda baki ɗaya Kano ta yi mata zafi. So take ta nesanta kanta da gare su ko ta samu sauƙi ta ji daɗin hutun season ɗin da suka tafi a daidai wannan lokacin. Daga Umma har Baba babu wanda ya ƙara taso mata da maganar dakta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Amma ta je kwanciya kasa bacci ta saboda tunanin baƙon al'amarin da ya shigo rayuwarta. Sama ta kai kwana biyu tsakani kuwa zakara ya bata sa'a. Ta bi motar Kano Line zuwa jihar Adamawa, gidan kanwar ummanta da ke zaune a can da mijinta wanda yake baffa a gurinta, kasancewarsa ƙani a gurin babanta shi ma. Sun yi farin cikin ziyarar bazata da ta kawo masu. Na suka baje a falo da Anti Rafi'a suna ta firar yaushe gamo. Cikin firar ne take ba su labarin abin da ya sa ta yi balaguro zuwa Adamawar. Sosai Anti ta jinjina lamarin. Ɗagowa ta ta dube ta ce, "Amma Fauza, ke ba kya tunanin akwai wani abu da Allah ya ɓoye tsakaninki da abokin mijinki kuma mijin aminiyarki?" Ɗagowa ta yi ta murmushi ta ce, "Ke ma dai anti, wallahi da wata magana kike. Ni babu abin da Allah ya ɓoye tsakanina da Dr. Jamil. Kawai dai tsagwaron cin amana ne, kuma menene ba na so, ba kuma zan aure sa ba." Jinjina kai Anti Rafi'a ta tare da cewa, "To Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Amma ni na hango wani abu da ke baki da ke baki hango shi ba. Duba da tun lokacin da ya fara son ki da ƙaunarki. Ke Fauza, ki yi addu'ar zaɓin alkhairi kawai. Amma irin wannan auren yin Allah ne bayan mutum ba." Miƙewa ta yi tana murmushi ta shige ɗakin da aka bata a matsayin masaukinta. Wanka ta yi sannan ta gabatar da sallar isha da shafa'i da wuturi. Ta kwanta tare da buɗe data ta fara chat da ƙawayenta sai 10 sannan ta kwanta. Rayuwa mai daɗi take a Adamawa, ba ta da damuwar komai sai ta yaranta da ta baro su a Kano saboda makaranta. Amma suna ranta kuma kullum sai sun yi waya da Umma da Baba. Amina ma sun yi waya da ita sau biyu. Shi ɗin ma Aminan ce ta kira ta saboda ita yanzu dukkanin haushin su take ji. Yau ma kamar kullum suna falo ita da Anti Rafi'a suna fira. Baffa Muktar ne ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'a. Anti Rafi'a ya kira suka shiga ɗaki. Ita ma miƙewa ta shige nata ɗakin. Agogo ta duba ƙarfe 4:37 nan maraice. Guda ta ji Anti Rafi'a ta saki a falo, gabanta ne yayi wata irin muguwar faɗuwa. Daidai lokacin da ta turo ɗakin ta shigo. Bayan ta Amina ce ta zuba masa idanu ta cike da mamaki. Anti ce ta nuna wa Amina wurin zama ta zauna, ita ma zama ta tana kallon Amina. Kawar da shirin Amina ta ce, "Wannan kallo haka Fauza, kamar na canza miki?" Ajiyar zuciya ta ce, "Mamaki ne yake nema sheƙa na Amina. Ya haka kika zakulo gidan nan?" Murmushi ta ce, "Ba wannan zaki tambaye ni ba. Tambaya ta zaki me yake tafe da ni yanzu tun da kin baro Kano saboda mun dame ki. Mun hana ki zaman Kano ko? To ki yi haƙuri, yanzu mun biyo ki ne domin mu ɗauke ki mu tafi da ki." Dubanta ta ce, "Ku tafi da ni kuma? Ke da wa za ku tafi da ni?" Kafin Amina ta kai gaba ta amsa, an ta shigo ta ce, "Fauza, ki zo yanzu babban ki yana falansa." Miƙewa ta gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ta zari hijab ɗinta ta saka ta fita.
Shiga ta bakinta ɗauke da sallama, idan ta cikin nasa yana zabga mata wani ƙawataccen murmushi. Sauran ɗauke kanta ta tare da zama kusa tare da zama nesa da shi ɗan kaɗan, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Bafa, gani, anti ta ce kana son gani na." Gyaran murya ya ce, "Fauza, baki ga baƙonki ba ne?" Sake ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Na gan shi, ina yini?" A natse ya amsa mata tare da tambayar ta lafiyarta. A gajarce ta bashi amsa. Shiru ta ɗan ratsa kafin baffan ya kawar da shirin da cewa, "Alhamdulillah Fauza. Ga Dr. Jamil ya zo tafiya da ke, wanda yake a matsayin mijinki a yanzu, saboda Allah cikin ikonsa sati guda da ya gabata aka ɗaura aurenki da shi bisa sahalewar mahaifinki." Zabura ta ta miƙe, jikinta na wata irin rawa. Magana take sanyi amma ta kasa saboda tsabar dukan da zancen na Baffa Muktar yi mata. Jin yadda bakinta ya harɗe ya sa ta saurin zubewa a ƙasa. Ta ɗora hannunta a kanta ta saki kuka mai sauti wanda ya janyo hankalin Amina da Anti Rafi'a suka nufi ɗakin da sauri. Tare da ita suka yi ta haɗa kai da gwiwa, jikinta yana wani irin tsima. Da gudu an ta ƙaraso ta riƙo ta, ta ture ta ce, "Ki ƙyale ni anti, ƙyale ni, ƙyale ni na mutu anti. Na shiga uku, me yasa rayuwa ta bani da sa'a? Me yasa komai yake zuwa min a baibai? Me yasa baba zai yi min haka? Me yasa? Me yasa zai aurar da ni ga Jamil? Na shiga uku na, mutuwa ta ki zo. Allah da ma kashe ni kai da ganin wannan bakar ranar, ni Fauza na auri mijin Aminiya ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙara shi maganar muryar tana shekin. Ɗagwarta ta ji an yi irin ta a rufe ta faɗa jikinsa. Tunaninta anti ce, tana cewa, "Anti, dan Allah ki ce ya sake ni, bana son sa. Wallahi bana ƙaunar zama da shi, please anti ki taimake ni." A sanye buɗe bakinsa daidai kunnen ta ya ce, "Ki yi haƙuri Fauza, na so ƙyale ki ki samu abin da ranki yake so, amma zuciyata ta ki bani damar hakan. Ina son ki Fauza, ba zan fasa faɗa maki ba, kuma ina son yaran mu su samu tarbiyya nagartacciya daidai da wadda Moha zai ba su idan da yana raye. Fauza, ba na son yaran nan su yi kukan maraici, dan Allah ki haƙuri ki bani dama mu yi rayuwar da za mu yi alfahari da junanmu. Fauza, ki tausaya min, ba ni na jarabci kaina da ƙaunar ki ba, Allah ne ya jarabce ni saboda ya fi kowa sanin abin da ya ɓoye tsakaninmu. Tura shi da ƙarfi ta kalle shi kamar za ta yi magana, kawai kuma sai ta fasa saboda tana ganin duk abin da za ta faɗa masa ma kamar bai kai wanda ya dace ta faɗi ba. Juyawa ta yi za ta fita, ya yi saurin riƙo hannunta, kasancewar duka sun fita ne, ya ce, "Ki saurin shiryawa, yau nake son mu juya." Yanda ya maganar babu alamun wasa a fuskarsa, amma hakan bai sa ta ji ko gezau ba, ta fuske hannunta ta juya ta fita. Baffa ne a main falo ya kira ta, tsayawa ta ba tare da ta juya ba, ya ce, "Mahaifinki ya ce ki shirya ki bi mijinki ku tafi, saboda abin da ya kawo shi kenan." Bata ce masa ƙala ba ta shige ɗakin, ta faɗa saman katifar ta fashe da kuka mai ciwo da taɓa zuciya. Tambayar kan take yi, dama ashe magungunan da an take bata saboda wannan mugun auren ne? Dama ashe ta san komai ta ɓoye mata? Ashe tana sanin da cewa an ƙulla aurenta da dakta amma ta kasa faɗa mata? Dama ashe wannan dalilin ne yasa take taɗa magungunan gyara da na gyaran jiki take tsiye ta ce mata sai ta sha ko ta ci, ko kuma ta takura mata sai an gyara ta. Dama dalilin da yasa kullum sai ta sa ta ta shiga wani maganin da ta kasa gane na menene kenan, amma idan ta tambaye ta sai ta ce mata maganin sanyin mata ne. Kukanta ya ƙara ƙarfi a fili ta furta, "Me yasa ba ni da hankali ne? Me yasa ba ni da wayo? Me yasa ba na ganewa? Anti kin yaudare ni, wallahi da na san saboda wannan banzan bakin maci amanar mutumin kike bani waɗannan magunguna da ba zan taɓa sha ba." Bugun ƙofar da aka yi da ƙarfi ya sa ta saurin miƙewa. Anti ce ta shigo ta shiga haɗa mata kayanta tare da ce mata, "Ya ce ki fito. Yamma tana ƙara yi." Ko kallonta ba ta yi ba har ta gama haɗa kayan ta fita. Bata jima da fita ba wayar ta shiga ringin. Jikinta yana rawa, muryar tana shekin. Ta ɗaga ta yi sallama cikin kuka. Tausayi ta bawa mahaifin nata amma sai da ke ciki, "Haƙuri Fauzatul Janna, ki tashi maza maza ki biyo mijinki. Wallahi ban yi miki haka dan ina kinki ba. Na yi ne saboda na ga shine mijin da ya fi dacewa da ke. Na san ƴata mai biyayya ce wa umarni na, saboda haka ki yi haƙuri, ki tashi ki biyo mijinki. Hakan shine zai tabbatar min da har yanzu kina nan a yanda na san ki, kin ji?" Bude baki ta cikin dashewar murya ta ce, amma ba sauran katse ta da cewa, "Kar ki ce min komai Fauza, ki nemi albarkar abun, wallahi ina ji a cikina za ki ji daɗin auren Jamilu.
Za ki yi alfahari da samunsa a matsayin miji. Ki yi haƙuri, ki yi abin da na faɗa maki. Allah ya muku albarka. Ƙit ta kashe wayarsa. Ƙit ya kashe wayarsa ya bar ta da kwararar hawaye da zafin zuciya. Sai da Amina ta shigo ta ce mata, ke fa muke jira Fauza. Muna son isa masaukin mu kafin dare yayi. Anti ce ta fito daga toilet ta ce ki je ki wanka. Ga ruwa can na haɗa maki. Jiki a mace ta miƙe ta shige toilet ɗin. Ruwan maganin da take ta dafa mata ne tsayin wata guda tana shiga cikinsa. Na yau har ya fi na kullum kauri. Ƙin shiga ta ta zubar da shi ta haɗa ruwa ta yi wanka. Ba ta yi wata kwalliya ba. Ta zura doguwar rigarta ta saka mayafinta ta zauna. Sosai anti ta yi mata nasiha akan ta yi ma mijinta biyayya. Haka shi ma Baffa Muktar jinsu kawai take yi, amma ba ta shigarta. Ta yi ƙudurin gurza masa rashin mutuncin da ta kansa ma zai ce ya gaji da ita, ya sauwaƙe mata. Haka suka fita har lokacin bata daina hawaye ba. Sai da suka fita ta fahimci ashe ma ba su kaɗai ba ne, har da direbansa. Shi da direba suna gaba, ita da Amina suna baya. Tunda suka taho babu wanda ya ma wani magana. Ita kanta yana cikin cinyarta tana aikin kukanta, su kuma suna ta sakar zuci. Wani katafaren hotel da ke ɗakin da ke bakin hanya suka shiga a cikin motar, suka bar ta suka fita domin yin abin da ya dace. Lokacin an idar da sallar isha suna shiga, Amina ta dube ta ce, baka ji ba dakta? Tsayawa ya kalle ta. Rausai da kanta ta ce idan ka tashi ka biya kuɗin ɗaki uku, ni ɗaya, Sule direba ɗaya, kai da sista ɗaya. Murmushi yana yaba sadaukarwa irin ta Amina. Haka ya je ya biya kamar yadda ta ce ɗin. Ya dawo suka taso ta lokacin har ta fara bacci suka shiga. Tana shiga ta shiga ɗaki ta yi sallah, ta haye gadon ta ja blanket ta rufe jikinta. Bacinta ya fara nisa sosai ta ji ana tashinta. Miƙewa ta yi a firgice, ganinsa ta yi tsaye a kanta, daga shi sai boxer da singlet baƙaƙe.